Imam Malik ibn Anas ya rawaito hadisi cikin Muwatta, hadisi na 1741 daga Khalid bin Walid, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wata rana, inji Khalid yake cewa nazo na samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai nace ya manzo Allah, inni uwawi'u fi manami. Yace ya manzo Allah, idan na kwanta bacci sai in dinga tsorata, ina razana, ina firgita ni kadai, in dinga mafarkai mugaye suna tada min hankali, mafarkan suna tsorata ni. Ya manzo Allah, ina tsorata a mafarki sai in dinga mafarkan da suke tayar min hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan kaga irin wannan mafarkin ya same ka, qul a'udhu bi kalimati llahi tammati, kace ina neman tsarin Allah da kalmomin Allah cikakku, min ghadabihi, ina neman tsarin Allah daga fushinsa, wa iqabihi, da kuma kamu da damƙa da Allah yake wa bayinsa, ina neman tsarin Allah daga kamu da yake wa bayinsa wajen musu hukuba, wa sharri ibadihi, sannan ina neman tsarin Allah daga sharrin dukkan wani abu cikin bayinsa, wa min hamazati shayatin, Allah kuma ina neman tsarinka daga fizge-fizgen shedanu, wa an yahdurun, da kuma Allah madaukin sarki su riske ni su cutar da ni. Allah yana neman tsarinka kada su cirke ni, kada su riske ni, kada su cutar da ni ya Allah. Khalid ibn Walid yace da na fara yin wannan addu'a, idan na fara mafarki munana, in nayi wannan addu'ar sai in ji ba na sake mafarkin har gari ya waye. Kaga wannan ma daga cikin falalar isti'aza shine in kai mafarki da tsorata ka, ko idan kana mafarki ana binka a guje, ko kana mafarki kana razana, ko kana mafarki wannan so cutar da kai, idan za ka yi bacci ka dinga yin a'udhu bi kalimatin lahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduru. Idan kana Allah zai tsare ka daga irin wannan munanan mafarkin. Wannan ma daga cikin falalar isti'aza. Sannan akwai falalarta ta bakwai. Hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 142, na cikin Sahih Muslim, hadisi na 375, hadisin Abdulaziz ibn Suhaib yake cewa samitu Anas yaqul, naji Anas dan Malik yana cewa iza arada an yadkhul khala'a, idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya shiga mafarki, ya so ya shiga ban ɗaki, inji Anas yace duk lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so ya shiga ban ɗaki, sai inji ya ce Allahumma inni a'udhu.